To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gane ga Mala Bakar Adams Huntuwa. A Mala Bakar, barka da warhaka.
Barka da kasancewa da kai.
To, ai Dambe Warriors a nan Maraban Nyanya. Amma akwai cece kuce da yawa.
A Dambe Warriors
A Dambe Warriors. To kaga muna kallo, muna duba abubuwan da mutane ke cewa da ra'ayinsu. Saboda na farko akwai damben Bahagon Zayyano shi da 'Yar Mage.
da 'Yar
Da mutane na ta korafi
Da Alasan daga Alasan da
Yawwa, Alasan da Garkuwan Dutse. A damben 'Yar Mage da shi da Bahagon Zayyano, mutane na ta ciko jikuce cewa ya abin ya kasance haka. Musamman irin an ga irin korar da ya riƙa ma Bahagon Zayyano da irin kisan da baya ma Bahagon Zayyano. To kai kuma kana cikin wani abu, tunda wani masu haɗa masu abin nan. Me za ka ce ma masu kallon mu da sauraron mu?
Eh, to ai masu kallon mu, salamu alaikum. Kuma kai ma da kaga comment din wasu ka ce sabbin yan kallon damben Warriors ne kila.
Gaskiya.
Saboda ka'idojin shi abin da ya saba an ga Bahagon Zayyano ya buge 'Yar Mage. Aka a shi ka gani ya kai ƙasa, amma ya tashi ya ci gaba.
Ya ci gaba.
To ai a Lagos ba mun samu irin wannan aka san saboda a karan farko da muka yi sa gani sai wasu ke gani, ah to ai ya wani ya buge wani kuma an tashi an ci gaba. Ka gani irin wannan abubuwan. To idan baka sani, shi yana da ka'idoji ne. Akwai ka'idojin da cewa turmi ɗaya ɗaya ne, turmi uku kamar yadda ka sani. Kuma kowane turmi minti 3 ne ake yi. Sannan a ciki ana irga point na duka. Akwai muna da akwai muna ana samun nasara ta hanyar point. Ana samun kuma point ɗin nan ana samu ta hanyar kisa. Kisan kuma kala biyu ne. Akwai technical abun nan knockout, akwai kuma knockout. Akwai technical knockout wanda shine cewa in ka tashi kawai ciwo ka jiga kana ka idan ban, amma saboda ka yi wani laifi kamar Garkuwan Dutse da abun nan da shi da Garkuwan Bago 'Yan Sanda.
Garkuwan Dutse
Kaga wannan alƙalin wasa zai ce a'a kaza. Haka ba abin yanin ma ai kusan technical knockout ne, saboda gashi an zaka iya ci gaba, ko kuma a'a likita ko alƙalin wasa su ce maka a'a wani ba zai iya ci gaba saboda dalilai kaza. In ma dai saboda a ce musu saboda ya sunan shi, a ce saboda kila bai iya ba zai iya wani abu saboda ciwon da ya ji, ko kuma yayi wani laifi a kore shi. Wannan na daga cikin abubuwan da za ka ga cewa irin waɗannan abubuwan za su sa ana kiransu technical knockout. Ko baka faɗi ba, za a iya cewa an raba wasa kuma an ba wani kisa. Kaga shi ma a dasa ana ganin ga laifin da wancan ya mishi, shi yasa aka soke wannan abu.
Amma dan ba Alasan da shi da Garkuwar Dutse, mutane suna gani kama abin da ala Garkuwar Dutse bai kai kawo ba.
A'a.
Amma da wani
Sha'aban ya yi, an yi shi da Sha'aban. An yi wa Sha'aban ai shi ma kuma hukuri ne a jihar Kaduna. In za a na san wannan suke kalla sun ga abin da ya faru shi ma makamancin wannan. Ya zo ya buge shi a gaba. Za ka iya cewa mafi yawancin ɗan damben gaskiya in za ka masa adalci, ba wai ɗan dambe yana zuwa ba ne ya bugi gaban ɗan dambe da gangan. Takan zo zai kawo shi kuma ya kauce, zai kawo kafan inda yake so ya same shi, ko ya kauce ko ya tsalle, sai abin ya kauce ya same shi a nan. Wannan kuma dama kuskure ne. In ya same shi din ba za mu yi a uzurin cewa baka sani ba. Amma ba muna cewa ba ne intentionally da gangan a rasin ko wanda ya abin a ce da gangan ya mishi, a tsotsai ne zai sa ya zo wannan wajen. Ka gane, shi ma ba mu ce wai Garkuwan Dutse da gangan yau Alasan ba, amma dai sani ko ba wannan ba ne, ba uzuri ba ne, mutum dai gayi da hannu inda ya kamata yi. Shi kuma kila wajen kaucewa ne, ka gane, ko ya daga haka, ka gane, ya bige shi, ko kuma wajen kaucewa kafa da ya same shi inda ba nan yayi ne ta same shi ba. Duk waɗannan yana yi. Kaga wannan za mu iya cewa Allah ba wa ƴan kallo haƙuri su riƙa fahimta. Sannan kuma ko an buge mutum, inda zai iya tashi ci gaba mu inda lokaci bai ba, har sai wasa ya tashi sannan za a gane cewa wane ne ya nasara. Kaga ba sabon al'amari ba ne ba, abu ne wanda ya kamata dama ko ni ne in mun fahimci abu ba dole in korafi akan shi.
To magana ta gaba, damban Sarki Alƙarin Bello da shi da Dogo Mai Takwasara.
Da Akwai sarki.
Akwai Gurin ma da ne wannan masu kwamfunan nan. Saboda sun ce wai da aka buge wannan, da aka buge shi, wai an bar shi ya kwanta warwas, ana ta kilgawa a hankali a hankali, sai da aka bar shi ya wulaƙanta a ƙasa.
Waye?
Wai gurma da na kwamfunan cewa an bar shi wai ya Wai ya daɗe har mutane suka yi hoto.
Daɗe haka. A'a, bari ka zo na abu. Kafin a fara dambe wurin a kowane gari aka je, akwai ka'ida da masu gidajen dambe da ɗan dambe da alƙalan wasa da masu ɗaukar hotuna da kowanne wanda kan yana da ruwa da tsaki a Dambe Warriors ake hira da shi, ake ba shi ka'idoji. Ka'idar cewa in ka duba shagon Ahmadi a matsayin shi na alƙalin wasa, da alƙalin Bello ya zo tsaya a kan shi, kin irgawa yi kafin dalili mun ce in dai ka tsaya akan ɗan damben da ka buge ba koma gefe, ba wancan koma can gefe ka matsa.
Ba gare da ka fahimtar da mutane.
Yawwa, in ka tsaya kan shi da zai shekara 10 akan shi hakan nan, ba za a irga ko ya ci shi ba.
Gaskiya ne.
Duk da alƙalin ya san wannan ka'idar, bai kamata ya tsaya kan shi ba, ya kamata ya kauce ya koma gefe. Ba ga ƙoƙari ke tura shi da ya ga abin ya ki ne, ai shagon Amadi ma adalci ya tura shi ya kauce. Shi kuma an riga nake an iya tashi Ka san abinka ana ganin maɓannaci ne a ƙasa shi ba.
A gaskiya ne.
Ka gane ko? Ana ganin cewa gani ke in yi maza ko tashi zai.
To magana ta gaba.
Ka gane ko? Ba zan gawa da wannan.
To, shi
Ba zan gawa da wannan. Yana ganin in yi maza fa tashi zai ko gani haka zaka ji.
Gaskiya ne.
Saboda abin da ke kwanciyar na fa bala'i ne a kwance a ƙasa.
Haka ne.
Yana yi shi ma ana mai kowa yi ba yake yi, ga gane ko?
Haka.
Ana na buge
Kowa na buge kowa.
Kowa na buge kowa, kowa san kowa.
Gaskiya ne.
Allah tsoron mai takwasa, mai takwasa tsoron Ali. Ƙarya ne a ce bin wani a'a wane ko gurba da ko jamu ko ya sani cewa su kowa Kowa sa hannu kowa ga ta bayyana.
Ya san wannan. Kowa na iya buge kowa. Haka ne.
Ai alin gashi irin wannan kisan.
Haka ne.
Wannan shi Ali yake ganin cewa ai wannan ba ƙaramin tarihi ne ya kafa ba. Kuma gaskiya ne ai.
Haka ne.
To kuma tsaye wanda ya ɗin nan ne da ya kauce, ka gane ko? Da ya kauce ai an gudun abin da ya faru a Katsina ne. Ai an ce an ƙirga mai takwasara da wuri akan Alasa.
Gaskiya Aka ba da chance.
Kaga a nan kuma aka ba da chance. Yawa, to irin wannan abu ake gujewa ake Ɗan kallo ba iya musu.
A san kallo ba yi musu. Gaskiya ne.
Wannan shi ne gaskiya abin da ya faru tsakanin Ali Kanin Bello da wato
Dambe na gaba damben gida ne. Damben da aka yi tsakanin Bahago 'yan sanda da Dogon Messi.
Akwai ƙorafi.
Gaskiya ƙorafi na da yawa. Saboda an ce wanda suke da waje fagen waje, duk da dai mu musamman ake yi a ciki ba. Sun ce wai Bahago 'yan sanda, dukan da Bahago 'yan sanda ya yi wa Dogon Messi ya yi yawa. Amma daga ƙarshe aka zo aka ce Dogon Messi ya yi nasara.
Eh, gaskiya a wani lokacin akan samu irin wannan kuskuren na wato na masu wato ba da maki, su alƙalan wasa ake gane, ka gane ko?
Masu
Waɗanda suke zama cewa su ne ake kiran su da wato judges, alƙalai, ka gane, masu rubuta wannan makin. Wani lokacin za a ga shi abin da yake gani daban, abin da kake gani daban, ka gane? Akwai duka a Dambe Warriors, yawanci ciki, ƙeya, duk ba irga shi, duk ba irga wannan. Za ga shi alƙalin wasa ma za ga cewa akwai inda yake daga, wato shi mai rabon faɗa, za ga akwai inda yake daga maki, akwai inda bai dagawa. Za ga an buge shi, a to ba ya buge shi ba, ka gane? To shi dan kamar zan iya ce maka abin ne dole ne ana yi irin wannan hirar, ana yi ana da ɗan kallon cewa ai yanzu fahimci cewa in aka buge ka a kafa babu duka, aka buge ka a kafaɗa babu, ba cikin lissafi.
Ana fahimtar da
Kawai dai ka ɗan rage kanka aiki ne, kana ƙira gaje da shi. Duka daga fuska ne a Dambe Warriors, ka gane, shi ne ake ƙirga shi a matsayin maki. To kaga kenan akwai abubuwa da yawa wanda kila zaka fahimta, amma a zahirance zaka cewa babu yan sanda saboda shi mutum ne wanda bai jira ba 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 ba, zaka irga duk wannan a matsayin ya bugi Dogon Messi. Amma kila shi Dogon Messi a iya kallon alƙalin wasa, dan ba kaga cikin daga cikin alƙalan wasa nawa iyaka kila in sanar an bani abin da gani in sanar.
Ya baka rubuce.
Cewa a bani a rubuce in sanar, shi ne cewa kila ya ga cewa shi alƙalin wasa ga wancan Dogon Messi ya fahimci ya tsaya ya duka ya bugun da za a irga. Ka ganin ma akwai wata irin wato wani abu mai rikitarwa wanda zai iya cewa ko ni abu ya ko ni a fahimta da in zan gani ya cewa ga amma ba hago yan sanda, saboda ba hago yan sanda ai shi yayi kaza, ka gane? Amma shi alƙalin wasa irin wannan in mutum ya zo kan aikin shi, sai dai ka ƙoƙarin jawo hankalin shi ga mai cewa kila kai ya kai za in yi magana ya fahimtar da kai, kila sai ka iya fahimta.
To akwai kuma babban magana da zan iya cewa babban magana ne a wannan satin da ya gabata, bayan an gama Warriors ɗin nan, mutane na ta cece kuce a social media akan Dogon Shamsu. To Dogon Shamsu da ya fito wa duniya ya gaya musu cewa Warriors ta ci zai yi sakamakon ya samu rauni. Ya yi ɗaya maganganunsa dai, ya ce a mai girma ɗan Liti shi ya sa shi a wannan damben, kuma ba zai yi ba a ce wai ba zai buga dambe a gidan ɗan Liti ba. To yanzu kuma ya samu rauni, Warriors ta kore shi. To wani ƙarin haske zaka ma al'umma, saboda mu kanmu an samu a cikin duba mu gane ba?
To ni ne kaga tsakanin da Allah ban san wa ke sawa da ba wa ke sawa ne a Dambe Warriors.
Gaskiya.
Wannan shine gaskiyar batu. Wallahi ban san wa ke sawa da ban san, kawai ina gani saboda ni da Bambarewa da Ɗan Liti da Ali Zuma da Aminu Goyi da Aminu Dan Auta, ka gane ko, da su Fiyalu, duk waɗanda ka sani, Sha'abu Soja, dukkanin su, saboda kamar yadda aka sani ni ina kallon su dukkanin abokan hulɗa, abokan hulɗa inda san da cewa kafin Dambe Warriors dukkan su ne hulɗa nake da su.
Ana tare da su.
Ina tare da su.
Gaskiya ne.
In suka zo dambe, ana dambe a gidansu ko su kawo yan dambe ko ni in je ina suke in ɗauki dambe, ko ina ganin cewa suna daga cikin jagororin dambe.
Gaskiya ne.
Da haka ban tsammanin duwan cewa ya kawo wani ba ya bana, duka ina ganin su a matsayin jagorori ne.
Gaskiya ne.
Ban son wani abu da ya ci mutuncin su, ban san abin da zai hada a ce wai dan dambe ya rashin kunya kan, saboda shugabanni ne wajen su aka san su. Wannan kenan a ɓangaren wa ya sa shi ko ba wa ya kawo shi ko ba shi ya kawo shi ba. Amma dai abin da sani shine cewa idan ya kai wannan maganar, ai Sha'aban na dan bagin ɗan Liti, yana Dambe Warriors.
Haka ne.
Ramadan na dan bagin ɗan Liti, yana Dambe Warriors.
Haka.
Yar Mage yana dambe a gidan ɗan Liti, yana yi a Katsina. A Dogon Messi na dambe a gidan ɗan Liti, ba ko yan gidan ɗan Liti ba, duk suna dambe a wurare.
Haka ne.
Ba kan mai adalci ko ina suna yin dambe. To amma na dogon, wato zan iya cewa Dogon Shamsu, wannan kaɗan na gawo maka sa Alasa sun sa nan kowanne zaka in ka je kila gidan a nan Maraba zaka iya samun mai ɗan dambe Warriors, Garkuwar kuma ba yana nan yana dambe a nan ba, kuma yana Dambe Warriors ai.
Haka.
Ka gane, akwai su da yawa irin Manu yana Maraba yana yin dambe a nan. Duk irin waɗannan abubuwan Ale buga duk irin ko ina za ka su buga damben su. To amma abin da ke faruwa shine cewa Dan kallo ya sani cewa kamar na san kafin ni in zo in ce zan fara, tunda an daɗe ana cewa zan iya gama fahimci abun ba, sai nake cewa a'a, amma da aka manta takarda na ka'idoji, ga kaza za ka yi, kaza ba za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Dan wasa ma na bi takardar da aka ba dan wasa, ba za ka yi wasa ba, za ka yi kaza ba, iya wannan abin za ka yi. Farko farko na san mun sha zuwa mu sa kyamara, kai ka sa kyamara a hana ka a ce ba ka ɗauka a YouTube ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba? Saboda a ce maka ai akwai ka'ida da ne ana da sautin ɗinta lokacin, ka san ɗan Najeriya da sabon abu akwai girmamawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma tafiya ta tafiya a gabana na san lokacin da aka nemi alfarma aka ce a'a, ai kamar training ɗinsu zai ragu idan ba sa zuwa suna buga dambe wane ne. To amma sai zama cewa kamar dama ce aka ba da, sai na ga cewa sai su suke ganin cewa kamar dama kamar tana wuce gona da iri, saboda kaka manta in kai wannan aikin akwai aiki a gaban ka, wato na dambe nan. Wannan shine kusan musabbabin abin da yasa yanzu ka shiga cikin dambe gadan gadan. In baka yi wancan ba baka damuwa, amma in baka yi wancan ba ka damuwa, saboda wata yarjejeniya ce ka'ida aka yi da kai baka cika ta ba.
Gaskiya ne.
To ina ganin cewa dole akwai abin da ake cewa miscommunication, akwai rashin fahimta tsakanin duka ɓangarorin biyu, da ɗan dambe da masu gidan dambe da su kamfanin. Amma dai abin da zai shi a takarda shi ne cewa ba ma za ka yi wasa ba, amma nan kuma an zo a babali an yi wada a baki da baki an yi magana cewa an ba su yi wasa a waje kaza. Ka gani ko?
Haka.
To idan aka yi wannan, suna ganin cewa suna korafin cewa ba san ko an sun yi wasan yayin dan ba korafi ba, wasan nasu yana yawan da ya wuce kima.
Kima, haka.
Eh, saboda kanka manta su abin da suke so, idan wani zai buga wasa a sha'awar wasan shi, ana ganin cewa wani sabon dan wasa, ana ganin an daɗe ba a ga wasan shi ba.
Gaskiya ne.
Ka gane? Saboda sabon abin yana jan hankali.
Gaskiya ne.
To amma yanzu ka gama da ka kalli dan yan mage ɗazu, gobe da Sha'aban misali, a ce dan mage da Sha'aban, na ba da ƙaramin misali, ko dan yan mage da Bagon Zayyanu jiya, sai mu samu su dan mage da Bagon Zayyanu gobe, sha'awar ba ta kai na wanda in sun daɗe ba su buga ba.
Gaskiya ne.
Ka fahimta ko? Tunda kasuwanci da ake yi, ka san ana adalci, wani lokacin in mutane ya kamata su fahimci adalci.
Inda ne
Mai ganin ba yau kowa neman adalci kuɗi yake, mai wanda ya sa kuɗin da nashi kuɗi ke so samu.
Gaskiya ne.
Kai da kashi kuɗin kuma kai ma kuɗi kake so ka samu, mai cikin nama kuɗi yake so samu. Kaga ya kamata an zo irin wannan a tsaya tsakiya, kowa ya fahimci cewa ai wani adalci, ai wani adalci.
Gaskiya ne.
Dogon Shamsu ya yi dambe, ban san ina a gidan ɗan ta yi dambe ko a ina ya yi dambe, ban Allah, Allahu alam. Amma dai abin da sai shine cewa sun ga cewa a'a, wannan ya kare dokan su. Sannan kuma dambe ne wanda kafin a zo sanin kanka ne, wani lokacin kake kana ga mun cewa kaga an haɗa wani da wani, wato a duniya tun kan farkon sina an riga an san wanda wani haɗu lokaci kaza.
Gaskiya ne.
To yanzu ko ya ce babu wani, kuma abin da zai baka mamaki, idan babu wannan nan, abin da za ka ga wa duniya ko kuma su can shugabannin abin da suke waje shine su ga cewa a wasa kaza an fi wasannin Boris wani ya ji ciwo, an ɗaga shi. Daga nan kaga dama a wajen aka sawa, a wajen aka gani me kan mu adalci. Ka fahimci abin da Kana ganin cewa wani ya ji ciwo, to dama dan kallo ya riga san wani, kamar a ce Johnson ya ji injury a wasan shi da wani.
Ina fahimta.
To yanzu in ya tashi zai ga shugaban shi cewa Dogon Shamsu ya ji ciwo, ina bidon, a ina ne, me ya faru?
Gaskiya ne.
Ba san ko yan kallo sun fahimci abin da Shi wannan alfarmar da aka yi tsakanin su waɗannan su Tony da Chidi da Aminu Goje, su suka yi ta sama sama.
Na fahimta ne. Kana da ba a Warriors ba ma ya ci ciwon ba.
Eh, abin da ba Warriors ba.
Eh, gaskiya ne.
Shi ya sani kuma kowa ya sani. Ka bayyana abin? To idan aka yi haka, ka gani cewa idan rufa rufa mu kamar ya mu muna rufa rufa.
Gaskiya ne.
Tsakanin ɗan nan zai abin da an san dokar ta hana, amma bayan da kai shi saboda kai ma za ka yi tsaya ka gano cewa akwai ɗan adam ba 100% doka ba.
Gaskiya ne.
To su ma a can sai suka ga sun yi wani abin da shi ba tura ba su fahimce shi ba, na cewa mutum ba zai dambe ba sai wannan ka'idar. Sai da Tony da Chidi da Aminu suka tsaya suka ce to sun ɗaga kafa a yi wannan abin da ka fahimta ko? To amma kuma ba sai da abin da ya samu matsala a can ba. Yanzu su ce a to dan wasa kaza ya samu matsala, kuma sannan suke biyan kuɗin nan, sun ce ai na samu matsala. Kaga su ma za su tona kansu asiri cewa sun bari a yi wasa a waje kaza. In ba san kuɗin kan fahimci abin da ake magana ba kenan. Kaga kenan wasan ya kamata ya zama sama sama, sai su sai sa kai ma ba za ka zo kai wasan da za ka ciwo ba, kuma bugu da ƙari abin maka ake taimako kai da ake kai kake wasa.
Gaskiya ne.
To wannan shine kusan iya cewa abin da ke faruwa, amma ba wai a an ce wa ɗan dambe ba ne ba gaba ɗaya in ya cire. Ai in a dambe suka ci har wasu ma a ake cewa benefits, akwai wasu abin nan dan tsarabe tsarabe da zaka tafi da su ma na rashin lafiyan ka, ana kula da duk da haka ana ko a lokacin dan bore ta kai mai magani.
Ana bi a ci gaba da Haka.
Ban san ko a gidan gaji cewa dan bore sai ta kai ta mai wannan maganin ba, ko ba dan bore zai ciwon ba. Magana na adalci ne. Mu in muka zo, in ka zo gaba ɗaya kamata ya digen dambe da mu da aka sa shi mu zama muna tsakanin ba za mu bari a cuci ɗan dambe ba ko kaɗan, saboda mu su muka sani kafin waɗannan. Sannan ba haka bari waɗannan a cuce su ba su ba, saboda su kuma sun zo sun sun ce zo ka ci abinci, ko ba haka ba ne ba? To ga kowane ɓangare ya kamata a kallon shi a wannan ɓangare, a kalli ɗan dambe, a kalli mai ƙungiyar dambe, a kalli wanda ya sa ya haɗa mutanen gaba ki ɗaya cewa zuwa ƙasar nan, sannan uwa uba kalli ɗan kallo wanda an ba da shi ba shi ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
Kowane ɓangare. To kaga waɗannan abubuwan su ne suke fahimta, ya kamata a riƙa fahimtar da kowa cewa a in na yi ba daidai ba, sun na yi ba daidai ba. Ka gane? Kuma ya kamata a tsakanin mu ma an maga wanda zai ba daidai mace ba, a wani kai ba daidai ba, wannan ya saba kaza. To kaga in ne akwai wannan ka'idan a littafi, in ka rubuta ka'idan suka sa hannu, babu wannan abin da za su yi. Ka gane ko?
Haka ne.
To kaga aka dawo kuma aka zo an yi shi, zaka cewa an saba doka. To kaga kenan akwai ɗan kafa, kamar ina ce an baka dama ne kuma sai kai Dama sai kai irin abin da ba wai ce wuce gona da iri.
Wuce gona da iri.
Na wannan shine abu, ba san ko ka gamsu ba ko ka fahimta.
Na fahimta.
To wannan shine abin da ke faruwa.
To ba magana ta tambaya ta ta ƙarshe.
Na.
A mutane na korafi kuma akan Warriors ɗin nan, suna bala'in jin daɗin Warriors, amma abin da yake ba su takaici, ke bata musu rai, gida da gida da ake haɗawa. Saboda a misali, bari yi misali da damban da aka yi da Manu da shi da Garko Kurma. Ya ce Garko Kurma dan damban sa ne, Manu dan damban sa ne, to waye zai yi supporting a ciki? Abin yana bayan takaici.
Eh, to amma in ka duba ai ga damban ga baki ɗaya, ai ba duka ba gurin ma da ba ne kawai suke kallon dambe.
Gaskiya ne.
Ba jamus ba kake kallon dambe ko da ke kallon dambe ba.
Gaskiya ne wannan.
Duk inda ka haɗa dambe an samu wannan sha'awar shi. Dama haka al'amarin yake. Idan aka haɗa, ba na ce maka ai zan kawo uzurin misali, zan kawo wannan ba, amma an gane ko akwai damben da ake haɗawa ko dawa su zama yan kallo gaba ɗaya, su zama yan ba ruwana. Akwai damben da ake haɗa jama su zama yan kallo, su ba ruwa, ko ma ya faɗi, dama ina jin haushi wani, ko dama ina son wani ga yanda zai abin da shi.
Gaskiya ne.
Sannan akwai damben da ake haɗa gurin maɗan su suke zama yan kallo. Kaga a wannan ba za ka ce ka haɗa dambe bai da amfani ba kenan.
Gaskiya ne.
Sannan abu na biyu shi cewa abin da ban uwa uwa bai yi magana ba kan shi, daga cikin wanda ni personally ni na daga cikin abin da ya sa ma har na yarda da cewa in shiga dambe Warriors. Ka san menene dalilin shi? Ne cewa wanda ya san mu ya san muna shiga, muna ɗaukar dambe, mu je duk inda za mu je mu ɗauko dambe mu sa. Na farko ni ban da YouTube, ban da kaza, amma ana so a kalli dambe. Ka san me? Saboda ganin cewa ina so duk dambe ta ɗaukaka. Sai na ga wasu mutane sun za su ɗaukaka damben nan. In nace ina so ɗaukaka damben, ina son cewa su gane ɗan damben da ke kallo na zai gane cewa wasu sun wahalta wa damben nan, ba su ci more shi ba, shi ke cin more shi.
Gaskiya ne.
Akwai su a baya.
Sosai ma.
Irin su Shagon Mada, irin su Horo bar kan zo can baya, irin su Jafar, irin su Almura, wanda Almura na cikin ita ni ɗauka kara nake wa Almura, ni nake dan daga karo, ni nake daga kwalba, ni nake jika karo da kara a Funto a gidan Shata. Duk na yi wannan abun, amma su ba su more da irin yanzu wannan waɗanda suke ci ba.
Gaskiya ne.
Kaga sai suka wahalta kenan. Sai ka gane cewa kai ma sai kai mai wani wahala dan na baya shi ma ya mura.
Wannan haka.
Sai ka sa wannan a zuciyarka. To mu mun ga cewa to waɗannan mutanen za su abin nan har waje zai fita. Sannan idan waje ya fita fa, ba za ka je ka ce wa bature wanda za mu je ƙasa kaza mu buga, in ɗauki Ramadan, in ɗauki wato Dogon Messi, sai kawai ka je ka ce wa bature ai wannan shi dan Jamus ne ma dan Jamus ne, haka wala shi ba ruwan shi ko ke ga faɗa.
Ba
To haka ake fara gibda wannan abin. In kana gida ne za ka kalli wannan, amma abin da ake so ake je abin da ya je waje. Kuma wajen nan fa ba wai ciku na Emeka za a ɗauko ba, ba wai abin da za a ɗauko ba Tani za a ɗauko ba, ba wai abin da za a ɗauko ba, ka gane ko, Yomi za a ɗauko ba, ba haushe ɗin da ke shi wannan abin shi ya ɗauka a kai shi wannan wajen. Kuma mun ɗan tsayin daka muna ganin cewa insha Allah abin da zai faru kenan, kuma abin da ya sa muka shiga kenan. Dan ana abin da zai bata wannan abin ba mu daga cikin lissafin shi, ba mu daga cikin wannan abin din. Shi yasa ake ganin duk ɗan mutum ke mu'amala ce mu tsakanin da Allah, ya san cewa tsakanin da Allah muke mu'amala da shi, zai gane cewa ba ma san magana abin da ya taba shi, ba ma san magana abin da ya ci mutunci, saboda mu su da aka san mu da su, kuma su ne kusa da mu, ka gane ko? Su kuma wancan amana ce tsakaninka da su, bai kamata ga abin da zaka ci amana ba, saboda an baka amana ne, babu wata kuma amana da kowa ta iya zuwa, kuma dole ka riƙe amana.
Eh, gaskiya na fahimta.
To kaga kamar cewa haɗa gidan abu ne wanda a nan waje zai amfani, saboda in ka je waje ba wanda ya san wani daga ɓangare kaza ke, wanda abun nan garko kuma daga ɓangare kaza ke, saboda ba iya yan Najeriya su kalla ba, kowa na kalla.
Na fahimta.
Kuma ko yanzu ga gane ƙasashe 54 na kallon dan ba a lokaci guda, wani ya san ba idan yanzu ake ƙoƙarin fahimtar da su wannan abu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To haka ne. A to ina ga nan za mu kawo ƙarshen wannan shirye-shiryen. Masu kallo da sauraron mu su biyo mu su sha kallo.
Eh, ina dan na gaba Lagos za mu je.
Za a je Lagos na gaba.
Eh, ranar 4 ga watan Agusta.
Warriors. Eh, to shikenan, mun gode, mun gode.
Da na ga maka wannan aka haɗa, amma ina ga zan ga maka haɗin.
A ni dai na san da Ramadan da shi da Dogon Messi.
Dogon Messi, abin da baka so haɗin da.
A ta mun gode.